Mijin Karuwa, kashi na biyu. Ɗayan ɓangaren aka ce, "Lafiya baby, zan iya samun ganin ki kuwa?" Ta ce, "A'a, gaskiya ina hutawa ne, sai dai zuwa gobe da yamma." Tana gama faɗar haka ta datse kiran, don ta san halinsa, takura mata zai yi sai ta je gidansa. Ƙarar shigowar saƙo ta ji a wayarta. Tana dubawa ta ga kuɗi ne aka turo mata ₦2 miliyan. Wani tsalle ta yi daga kan kujera ta sauka ƙasa. Sai ga kiran waya ya shigo, tana ɗagawa ya ce, "Baby, idan kika zo zan ƙara miki miliyan 3. Kin ga miliyan 5 kenan." Wani murmushi ta yi kana ta ce, "Okay." Wanka ta ƙara yi ta shirya ta sa kayan jikinta. Bayan ta shafa jikinta da turaruka, key ɗin motar ta ta ɗauka ta fita. Ko wayar ta bata ɗauka ba saboda kar a takura mata da kira. Unguwar Sallari ta nufa. Daidai wani katafaren gida ta tsaya tana danna hon. Gateman na leƙowa ya ganta, da sauri ya wangale mata gate yana kai gaisuwa. Kuɗi ta bashi sai godiya yake mata. Kana ta shiga part ɗin gidan. Wani ƙayataccen falo ne ya ji kayan more rayuwa ta shiga. Wani alhaji ne kwance kan kujera, daga shi sai tawul ɗaure a ƙugunsa. Yana ganin ta ya buɗe mata hannu ta zo ya rungume ta. Tare da haɗa bakin su wuri ɗaya suka fara sakarwa juna zazzafan sumbata. Janye rigar ta yayi, matasan nonuwanta suka fito kamar za su tsokane masa idanu. Da sauri ya cafke su ya zura ɗaya a baki ya fara tsotsa. Ita kuma Anita Hajiya babbarsa ta fara kamawa tana abin da ya dace. Zuƙar nonon ta yake yi sosai kamar wani zai ƙwace mai. A haka ya rinƙa sarrafa jikinta yadda yake so cikin nishaɗi. Amma bata yarda ya shige ta ba. Banɗaki ta shiga tare da yin wanka ta fito. Da wani mayan kallo yake binta. Ya ce, "Baby, come on now." Ta zo gurinsa. Kwantar da ita ya kan kujera tare da janye tawul ɗin jikinta. Ya fara shan nononta. Lumfashi Anita ta fara saukewa tana danna kansa ƙirjinta. Tana sakin wani ɗan ƙaramin ihu mai tayar da sha'awa. Suna cikin wannan yanayin wayarsa ta fara ringing ya ɗaga. Ita kuma Anita after dress ɗinta ta mayar. Lokacin da ya kammala wayar ta ce, "Baby, tura min ragowar kuɗi na zan wuce." Wani kallo ya mata irin na baki da hankali. Murmushi ta kana ta ce, "Za ka tura min ne ko yaya?" Kwanciya ya kana ya ce, "Ba zan tura ba. Iya miliyan 2 kawai zan iya baki, saboda ai ba kashe arna muka yi ba." Ta ce, "Oh, dama haka muka yi da kai? To wallahi Alhaji Ila sai ka tura min abin da ya fi miliyan 3." Wani kallo ya watsa mata kana ya ce, "Ke ni kike ɗaga wa murya? Kin ganni nan tantirin ɗan iska ne. Idan na ce ba zan yi abu ba to babu wanda ya isa ya sa ni in yi sa. Saboda haka idan kina son ragowar kuɗinki to ki kwanta na darje ki shine kawai." Cikin ƙwarewa irin na karuwan bariki Anita ta ce, "Okay," ta fita. Ya bi bayanta da kallo yana lasar baki kamar wani tsohon maye. A fili ya furta, "Gaskiya na yi asarar rashin cin wannan yarinyar. Da gani sai ta fi zuma daɗi. Ko ta halin ƙaƙa sai na lashi zumarta." Haka yake ta surutai shi kaɗai abinsa. Anita kuwa tana isa gida wanka ta sosai ta gyara jikinta. Kana ta ɗauki wayarta ta ga kira kusan 10, har da na alhajin da ta raka Dubai, sai kuma uku na Alex, sauran kuma na ƙawayenta ne. WhatsApp ta shiga ta duba namban Alhaji Ilo, ta tura masa wani bidiyo. Kana ta kashe datar ta sauka ta kira ƙawarta Rumana. Tana ɗagawa ta ce, "Ƙawas, ya ne?" Ta ce, "Ƙalau, an jima akwai party fa a hotel ɗin Arke. Saboda haka ku shirya mu je mu ci uwar sabada." Rumana ta ce, "Kai bestie," ta faɗa cikin shewa-shewa. "Ƙarfe nawa za a fita saboda ina da wata harƙalla da wani alhaji?" Anita ta ce, "Ƙarfe 12 na dare." Rumana ta ce, "Okay, bara na kira shi mu haɗu bayan magariba. Zuwa 11 mun rabu sai na shirya." "Okay ƙawas, sai mun yi magana." Tana kashe wayar sai ga kiran Alhaji Ilo. Har ya tsinke bata ɗauka ba. Kusan kira 10 lokaci ɗaya. Da ta ga zai takura mata kashe wayar ta yi gaba ɗaya ma. Kicin ta shiga ta soma dafa abinci. Jollof ɗin taliya ta yi da naman kaza. Kana ta haɗa mango juice ta sa cikin firij. Gyaran falon ta soma yi saboda Anita akwai tsafta. Ba ta shiri da ƙazanta ko ƙazami. Tana gamawa lokacin sallar azahar ta yi. Duk iskancin Anita tana ɗan kiyaye ibada sai dai ba ta jin magana. Ta kwanta bacci, can bayan la'asar ta farka tare da shiga wanka. Tana fitowa gaban mirror ta tsaya. Tana shafa jikinta da mai body lotion da turaruka. Kana ta ɗauko wasu riga da siket masu masifar kyau da tsada. Siket ɗin iya gwiwa irin mai buɗewar nan ne. Sai riga mai dogon hannu iya cibiya rigar ta tsaya. Taje gashin kanta ta yi bayan ta cakuɗe shi da mayuka, sai ƙamshi yake da ita kanta. Ta yi parting ɗinsa tsakiya ta saki jelarsa na reto gadon bayanta. Takalmi ta saka masu masifar tsini. Anita kam an sha kyau sosai. Idan ka ganta za ka ɗauka ko Hausa ba ta ji.
Falo ta fito sai baza ƙamshi take yi. Wayar ta ta kunna, kamar jira ake, sai ga kiran Alex. Sai da ta kusa katsewa kana ta ɗauka. Ya ce, "Haba Anita, me kuma na kashe waya? Kin san fa kina da baƙo. Ga mu nan akan hanya mun kusa ƙarasowa." "Okay" kawai ta ce kana ta sauke wayar. Arun kuwa shigar wata milk ɗin shadda ya yi. Ya sa hula da takalmi sau ciki irin mai tsadar nan. Wani babban mall suka tsaya suka shiga ciki. Ya yi wa matar da ke kula da gurin magana yana so ta haɗa mai kayan mata na ado da kwalliya kamar akwati 10 haka. Ai kuwa ta shiga haɗa mai kaya masu masifar tsada. Idan ka ga kayan da ta haɗa za ka ɗauka lefen wata 'yar gwamna ne, ko sarƙoƙi na zinare aka sa masu kyau. ATM card ɗinsa ya bayar ta cire kuɗin kayan, kana ya bata kyautar wasu kuɗaɗe. Har mota aka sa mai kayan sannan suka wuce gidan Anita. Suna isa Alex ya kira ta ta buɗe gidan. Ya buɗe gate ɗin suka shiga da motarsu ciki. Jagora ya yi wa Arun har cikin falon. Kana ya koma wajen motar ya fara shigo da akwatunan kayan. Anita mamaki ne ya kama ta ganin yadda ake ta shigo da kaya. Ga Arun irin mijin da take burin aure idan ta gama cika burinta. Dama akwai kalar namijin da take nema a Najeriya? Alex ne ya ce, "Anita, ga Arun, shine wanda na gaya miki za mu zo tare." Murmushi ta ƙaƙalo kana ta ce, "Sannunku da zuwa. Bari na kawo muku ruwa." Ta shige kicin. Arun ya raka ta da idanu ko ƙyaftawa baya yi. Yanda ya ga tsayayyen nonuwanta kaɗai ya tayar mishi da sha'awa. Ji yake kamar za su tsokane masa idanu. Da ƙyar ya buɗe baki kamar an mishi dole ya ce, "Alex, anya wannan yarinyar za ta iya ɗauka ta kuwa? Gani nake kamar ta yi yarinta da yawa. Ba za ta wuce 18 zuwa 19 ba fa." Alex ya yi murmushi ya ce, "Ina mai tabbatar maka za ta baka mamaki. Baka san yara sun fi wasu manyan mata jarumta ba fagen sha'ani?" Arun murmushi kawai ya tare da shafa sajensa bai kuma cewa komai ba. Lokacin Anita ta dawo ɗauke da tiran kayan abinci da lemu ta dire gabansu. Kana ta zauna. Alex ya tura mata saƙo a waya. Tana dubawa wani murmushi ta kana ta je kan kujerar da Arun yake zaune. Ita ma ta zauna gefensa har jikinsu na gugar juna. Plate ta janyo ta fara zuba jollof ɗin taliyar, sannan ta zuba mango juice ɗin a glass cup. Cokali ta sa tare da ɗebo abincin tana kallon Arun ta ce, "Bismillah my dear." Ta kai cokalin gab da bakinsa. Idanu ta zuba mai yadda ta yi mai kamar wani ƙaramin yaronta, kamar ta san abin da yake tunani kenan ta ce, "Ka ga fa, ka buɗe baki kawai ka ci abinci. Alex ya gaya min abin da kake buƙata, so na ga kamar ba iya wancan kake buƙata ba, har da wannan kulawar kana buƙata. Saboda haka ka buɗe min bakinka kawai," ta faɗa tana ɗora cokalin a bakinsa. Alex da ke kallon su ya ce, "Haba Arun, ka buɗe baki mana." Haka ta rinka ciyar da shi bai kula ba ya ci abincin sosai. Ta ba shi mango juice ya sha kana ta goge mai baki. Alex kuwa na gefe ya cika cikinsa fam ya ce, "Anita, ki saka min ragowar abincin a kula, gobe zan dawo miki da ita. Wallahi na yi missing ɗin girkin ki sosai." Ya faɗa yana kallon Arun da ke zabga mishi harara. Rausayar da kai ta kana ta ce, "Ka shiga kicin ka zuba." Kayan abincin da suka ci ta kwashe kana ta dawo jikin Arun ta zauna tare da kwantar da kanta a ƙirjin shi ta ce, "Baby, tun zuwan ku baka yi magana ba, lafiya?" Ta faɗa cikin yanayin shagwaɓa da sai da tsikar jikinsa ta tashi. Shafa fuskar sai kana ya ce, "An ba komai, zan tafi sai mun yi magana." Ya faɗa tare da janye ta jikinsa. Ta ce, "Okay." Bedroom ɗinta ta shiga, wani kwalin turare ta ɗauko da ta siyo a Dubai. Ta sa cikin wata ƙaramar jaka mai masifar kyau. Tana fitowa ta ga har sun fito falon. Sai da ya shiga mota kana ta bashi jakar ta ce, "Ga wannan 'yar ƙaramar kyautar. Na gode sosai, Allah ya tsare." Tana gama faɗar haka ta juya tare da canza salon tafiyarta tana jujjuya ɗuwawunta don ta san tabbas yana kallonta. Rufe idanunsa ya da sauri ya ɗora kansa a sitiyarin motar. Anita kuwa tana komawa ɗakinta ta kira Rumana da sauran ƙawayenta ta ce duk abin da suke yi su zo gidanta yanzu. Arun kuwa da ƙyar ya ƙarasa gida, a hanya ya sauke Alex. A falo ya samu Samra tana sana'ar danna waya. Tana ganinsa da jaka ta biyo bayansa tana kiran. "Arun, menene wannan, ni ka siyowa?" Tana ƙoƙarin karɓar jakar ya buge mata hannu ya shige bedroom ɗinsa tare da sa key. Kwanciya ya kan gado idanunsa na ƙara hasko mai tsayayyun dukiyar fulanin Anita da ɗuwawunta irin masu tudun nan ne waɗanda suke fito da ƙugun mace. Anita kuwa kayan ta shiga buɗewa tana dubawa. Sai ga ƙawayenta Aliya da Rumana da Nihal. Aliya ta ce, "Anita, wannan kayan fa na waye?" Rumana ta ce, "Ikon Allah." Nihal ta ce, "Wannan tambayar fa, ai kun san wannan kayan nata ne ba na kowa ba." Anita ta ce, "Kai ƙawata, kan kina ja wallahi, bari na baku labari." Nan ta sanar da su duk abin da yake faruwa.
Rumana ta ce, "Ina fatan kin yarda da wannan auren, saboda wallahi na jima ina son na ga ranar da Arun zai ƙara aure. Sai gashi abin ya kwana gidan sauƙi." Anita ta ce, "Bestie, dama kin san Arun ne?" Ta ce, "Sosai kuwa. Anti Janet ya so ya aura, amma matar babansa ta hana shi saboda son abin duniya, shine ta haɗa shi da ‘'yarta Samra. Da yarinyar ta zo gidan ubanta ya rasu. Gaba ɗaya bai iya jayayya da Hajiya Nafisa saboda ta mallake shi. Ta cusa mai ƙiyayyar mahaifiyarsa. Samra na da masifar kishi, ko kaɗan bata yarda da wata ‘ya mace ta kusanci mijinta ba. Ko masu aikin gidan maza ne ba mata ba saboda kishi. Duk yanda zan gaya miki labarin Samra da mamanta Hajiya Nafisa ba za ki gane ba, sai kin zauna da su tukun, don makirai ne na bugawa a jarida. Don haka ya zama dole ki zage damtse. Anita, ki aje komai gefe ki samu soyayyar Arun. Dole sai kin aje komai gefe, ki yi iya ƙoƙarinki ki mallaki zuciyarsa. Mu ma za mu yi iya ƙoƙarinmu, za mu taimaka miki. Anita, please ki ajiye komai don Allah." Shiru ta kana ta ce, "Na ji, zan yi tunani." Sannan ta ɗebar wa kowa kayan ta basu. Suna hal kuwa gidansu suka wuce saboda shirin fita zuwa fati. Rumana alhajin ta zo ɗaukar ta, ta ce wa Anita sai sun haɗu gurin fati. Tun fitar su kwanciya ta yi kan kujera ta lula duniyar tunani. Ita fa tana tsoron masu bibiyar malamai, amma ba komai, za ta auri Arun. Sai ta koya wa Samra da umman ta hankali. Samra kuwa mamaki ne ya kama ta, yau ita ce Arun zai yi wa haka? Lallai da sake. Ummanta ta kira, tana ɗagawa ta ce, "Hello mommy, wallahi gaba ɗaya Arun ya sauya kwana biyun nan." Nan ta kwashe ƙarya da gaskiya ta gaya mata. Mommy ta ce, "Haba Samra, ai tun ranar da ya fara miki iskanci ya kamata ki sanar da ni. Amma kar ki damu, gobe zan je gurin malam ya duba mana abin da yake faruwa. Ta ce, "Yauwa mommy, shi yasa nake masifar sanki." Hajiya Nafisa kuwa Arun ta kira tana son ganinsa, ya ce bayan sallar Isha zai zo. Daga masallaci ya wuce gidansu da ke Rijiyar Lemu. Da sallama ya shiga babban falon gidan. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.